Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sami halartar kotun ƙoli da ke zamanta Abuja a wannan rana ta Juma'a domin sauraron hukuncin da kotun za ta yanke a wannan rana tsakaninsa da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar ARA Digital. Kamar yadda kowa ya sani, a wannan rana ne ta Juma'a aka saka ranar da za a yanke hukunci, wato tsakanin shari'ar da ake ta gwamnan jihar Kano da gwamnan jihar Lagos da sauran jihohi da dama waɗanda ba a kammala ba ake cikin rikici na shari'a. To a daidai wannan lokaci an hangi gwamnan na jihar Kano wanda ya shigar da ƙara da yake ƙalubalantar nasarar da aka baiwa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda aka ce ya yi aringizo. Saboda haka Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin yanzu haka yana cikin kotun ƙoli domin sauraron yadda hukunci zai kasance bayan fitar da sakamako na jihar Lagos, inda Babajide Sanwo-Olu aka tabbatar da shi a matsayin wanda shi ne ya lashe zaɓen na jihar Lagos. To sai dai al'umma da dama na cikin ɗarɗar a jihar Kano, musamman yara da za su je makaranta ba tare da wata ƙwaƙƙwarar sanarwa ba. Da yawa daga cikin malaman makarantu sun hana ɗaliban zuwa makaranta saboda gudun abin da zai faru. To amma a gefe guda hukumar 'yan sanda ta jihar Kano ɗin ta ba da tabbacin cewa babu abin da zai faru, domin kuwa sun sanya dukkanin matakan tsaro a gurare da dama, musamman ofisoshin gwamnati da bankuna da kuma gidan gwamnati da ofishin hukumar zaɓe da tashoshi da dai sauran muhimman gurare da ka iya kawo hatsaniya. Fatan dai da al'ummar jihar Kano suke shi ne idan an kammala wannan hukunci, to kowane ɓangare ne suka samu, to a yi ƙoƙari a yi haƙuri a yi biyayya ga tsarin shari'a, kada a samar da tashin hankali. Fatan mu dai Allah ya ji shi mu alkhairi. A biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin a tashar mu ta ARA Digital.